Wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. Wallahi jama'a, muna bakin gaban wutan jahannama ne. In dai muna cikin halayenmu, tabi'o'i, bakin gaba muke na wuta, amma saboda addinin Musulunci da haɗin kai, fa anqadhakum minha, sai Allah ya tsamar da mu, ya kubutar da mu daga barin faduwa wuta, saboda mun zama al'umma iri ɗaya, muna ƙarƙashin la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Fa anqadhakum minha. Ka yi imani, munafiki, kana tafiya da mu, kana kabbara, kana takbir, wandon ka guntu. To sha ce akafartum ba'da imanikum fadhuqul azaba bima kuntum takfurun. Ku ɗanɗane azaba saboda kafircin da kuka yi. Allah rama, je gaba mu karkare shi ne suwa kuma.
وأما الذين ابيضت وجوههم، وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون.
Fa fi rahmati Karkare min aya tilka me.
تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق.
Na'am.
وما الله يريد ظلما للعالمين.
Jama'a, mukabbara ma Allah. Na ƙarshen ga Allah sa muna cikin su. Fa amma alladhina biyaddat wujuhuhum, sai a ti kana share fuskarka. Allah ya sa wannan rana kana sharewa yana walƙiya. Allah kai muna haka. Fa amma alladhina biyaddat wujuhuhum, kaji wancan wance waɗanda idanunsu yayi baki, suke zuwa wurin wa'azi kuma suna munafici ma sunna. Amma waɗanda idanunsu ke walƙiya yake ƙyalli, fa fi rahmatillah, kaga wa'annan cikin rahaman Allah shine aljanna, hum fiha khalidun, in sun shiga ba su ƙara fita. Amin. Amma kun ji abin da Allah ya ce, tilka ayatullah. Kun ga maganganun da nake gaya muku ga, tilka ayatullah natluha alayka bil haqq. Ayoyin Allah kenan muke karantar da kanmu da gaskiya. Idan ka zo kiyama, Ahlus sunna, kaga kanka getin jahannama, wa mallahu yuridu zulman, Allah bai son ya zalunce ka, kai ka zalunce kanka. Shi samu gyara. Wannan Ali Imran yana magana kan masu imani. Magana na na biyu na ƙarshe, muna da wani abin da ake ce mai alharbiyatu ta'assub, ƙabilanci. Wata in an ka ce ƙabilanci shine mummunan abu wanda ke rusa mujtama'a da society. Duk lokacin da ƙabilanci ya shiga cikin jama'a, to kominku ya ɓata. Bari in soma da kaina, ni da kaina. Over 35 years ago, shekara 35, na je wani ƙasa daga cikin ƙasashen West Africa. Ban faɗin sunan garin don ina recording ne live, mutanen garin sun gani. To kun ga mala ya je na tona asirin mu. Ni kun ba mai tona asiri ba ne, ina rufawa ne. Ina aje da bagi na, ba gane ba ne, na aza bagi ne yawon da'awa 35 years. Na zo na kai wannan garin, ban san kowa ba. Na ga ya kamata in tsaya in yi wa'azi gari in ƙara gaba. Ban san inda ina dai tafiya ne ko. Shi na ce a kai ni gidan liman. Allah ya sa an ka haɗa ni da wani yaro ƙarami, ya aza bagi na shi gidan limamin gari. Na kai na yi sallama, an ka fito, wane ne? Na ce baƙo ne. Ina ka fito? Ghana. Lafiya? Na ce ni mai da'awa ne, na zo ne in gaya mai liman ya bani dama in yi wa'azi dare ɗaya, gobe zan ƙara gaba. An ka ce ikon Allah, liman bai da lafiya, an kai shi jinya. Kenan ban wa'azi kenan ko? Shi ce to ba na'ibi? Dan ka ce akwai na'ibi. Na ce a kai ni gidan na'ibi. Na'ibi na zaune, sai gani da babban bag. Na zo muka gaisa da na'ibi, ya yi min tarbo mai kyau, ya bani kujera na zauna, an ka kamin ruwa na sha. Sai tambaye ni, malam, ina ka fito? Sai na ce Ghana. Ghana ina? Sai na ce Accra. Sai ce Allahu akbar, ka san Haji Umar? Sai na ce ni jikansa ne.
Ka san Alhaji Umaru? Na ce eh, ni jikan Haji Umar ne. Ka san Reset? Na ce wurin na fito. Oh, sannu da zuwa. Da na ji na ya tambaye ni Haji Umar, na ce na san shi. Ya yi Allahu Akbar, na san bukata ya biya. Allah ka raba mu da kabilanci. Bayan ya yi wannan, sai tambaye ni, malam, kai hankuri, kai wani iri ne? Ce to, sai ce yi hankuri, ni Bazabarme ne. Ce eh, kai hankuri, na bara kai ka gidan limamin Zabarmawa. Ce limamin Zabarmawa? Wai eh. Oh, na bara a kai ka, yana bayan gano ne. Na ce malam, na zo wurinka na'ibin gari, kuma na ce ni daɗi ne. Yanzu kuma ka ce a kai ni gidan limamin Zabarmawa don na zama Bazabarme. Sai ce eh, nan garin ka'idan mu kenan. In Bahaushe ya zo, ya je ya sauka gidan limami, limamin gari Bahaushe ne. In malami Kwatakwali ya zo, ya zo ya sauka wurina. In malami Bazabarme ya zo, ya sauka gidan limamin Zabarmawa. Sun ce malam, ina ka aje ayan ya ayyuhan? Ya ce tsaya, na san ayan. Na ce malam, ina ka bar ayan ya ayyuhan nasu inna halaknakum? Shi da mai ya ce oh malam, na san ayan, mu garin ga romu kenan nake gaya maka, aje ayan nan. Ni da kaina sai sa na ce bari in soma da kaina. Harbiyatu ta'assub. Malamin yana kallo na, na aza bagi na, ina tafiya sannu sannu, ko ya ji tausayi ya ce in komo. Wallahi haka ya bar ni. Ban bi ma gidan limamin Zabarmawa ba, sai na wuce station kurun. Na tambaya wani gari ke gaba, an ka gane shiga lori na wuce. Harbiyatu ta'assub. Kaga yau sai muka mai da addini haka. Yanzu mun mai da addini party, muka mayar da addini Accra Hearts of Oak and Kotoko, muka mayar da addini NDC da NPP. Wanda ke NDC, wannan na NPP, ko yaya da ƙani ne suna gaba da juna. Hearts da Kotoko suna fada da juna, amma yaya da ƙani ne. Kowa yana takama da ɓangaren da yake. Ba ni Suratul Mu'minuna aya 51, mai Allah yake? A'a, inna hadhihi ummatukum ummatan wahida.
إن هذه أمتكم أمة واحدة.
Aha.
وأنا ربكم فاعبدون.
Tsaya wurin. Allah ramma, me ke damun ka yau? Ba ga na sa ta ce ba ne. Inna hadhihi ummatukum ummata, eh, ban ji ba. Inna hadhihi ummatukum ummata wahida wa ana rabbukum fa'budun. Da wa Allah ke wannan magana? Annabawa. Kun ga wannan addini da na aiko ku da shi, addini ɗaya ne, addini nan ɗaya ne. Wa ana rabbukum, kuma ni ne Ubangijinku. Sai ce me? Fa'budun, ni za ku yi ma bauta ni kaɗai. To amma shi muka kiya. To karkare ayan, fataqatta'u amrahum bainahum zubura.
فتقطعوا أمرهم بينهم زبرا.
Aha.
كل حزب بما لديهم فرحون.
Me Allah ya ce? Fazarhum fi gamratihim hatta hin.
فذرهم في غمرتهم حتى حين.
Inda Allah ya ce inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, wannan addinin ku addini ɗaya ne, kuma ni ne ubangijin ku, ni za ku yi ma bauta. Amma jama'a, fataqatta'u amrahum bainahum zubran, kullu hizbin bima ladayhim farihun. Kowa na takama da nashi. In ba ka nan, kai maƙiyin wani ne, bai son ka. In kana wurin can, kai maƙiyinsa ne, bai son ka. Amma sai Allah ya ba da kashedi, ya ce fazarhum fi gamratihim hatta hin. Kowa ya yi abin da ya ga dama hatta hin, lokaci kankani ne, kowa ya je accountability wurin Allah. Da musulunci ya zo, shi musulunci ya share mana wannan maganganun, shi musulunci ya share shi. Sahibul risala, Annabi Muhammad, abin da zai fara fita bakin manzon Allah sai ce laisa minna man da'a ila al-asabiyya, ba shi tare da mu wanda ke nuna bambancin kabila. Wanne? Sai ce wanda ke kabila da irinsa da kabilansa da gidansa Da arzikinsa, da matsayinsa, da shi wane ne. Allah, Musulunci bai san ka ba. Kana kabila da garinku, ina ka fito? Winneba. Allah ko wuni a malamu ne mutane Winneba ka kai wasa da ni. Allah, ka san gidan da na fito, gidan Salga. And so what? Musulunci bai san wannan ba. Musulunci ya share mana wannan. Wanda ke kabila ke nuna isa da gidansu, wanda ke nuna isa da kabila, wanda ke nuna isa da arziki, wanda ke nuna isa da inda ya fito, she Qur'ani ya share ka. Ba ni kwanta da hankalinka, ba ni Suratul Hadid aya 19. Ilamu annama hadhihi alhayatu dunya.
اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وتفاخر وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد.
Kamar sai
كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا.
Summa yakunu hutama.
ثم يكون حطاما.
Wa fil akhirati
وفي الآخرة عذاب شديد.
Wa magfiratu min Allah.
ومغفرة من الله.
Aha, wa ridwan.
ورضوان.
Wa mal hayatid dunya.
وما الحياة الدنيا
إلا متاع الغرور. Ilamu, ilamu, ku sani, ilamu, ku sani, kun ga rayuwar duniya la'ibun wa lahawun wa zinatun wa tafahuru bainakum wa takathur fil amwali wal aulad kamathali ghaisin a'jaba al kuffara nabatu. Bi hankali, rayuwar duniya wasanni ne, shagala, rabkanuwa da takama da ado. Wannan na mata ado, a yi wanka, a yi kwalliya, bagi da jiku da takalmi duka iri ɗaya, a kawo lipo-lipo bulu a gama. Zinatu mata kenan. Wattafahur, muna tafiya muna takama. Wattakasur fil amwali wal aulad, muna gasar kuɗi, na fi ka, kai ne wa halan wane na so yayi wasa da ni ne, ni she na gwada ma wani, na rantse da Allah in wane yayi wasa da ni she na gwada mai garin ga. Wa takasur fil amwali wal aulad, Allah ce kamathali ghaisin a'jaba al kuffara thumma yahidu fatarahu musfarra thumma yakunu khutama wa fil akhirati azabu shadid wa magfiratun min Allah hey wa ridwan wa mal hayatid dunya. Ba ku faɗi, wa mal hayatid dunya illa mata'ul ghurur. Rayuwar duniya ruɗi ne, shirme ne. Mu so juna, mu haɗa kai, mu zama al'umma ɗaya, mu samu nasara. Da larar Musulunci ya zo, sai kowa ya gane, kowa ya fahimci mu duka da muke zaune nan abu ɗaya ne, halittanmu iri ɗaya ne, halittanmu iri ɗaya ne, haihuwanmu iri ɗaya ne. Mu duka da muke zaune nan, mu duka daidai muke gaban Allah. Sai sa Allah ya muna magana, ya ayyuhan nasu inna halaknakum.
أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى.
Waja'alnakum.
وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا.
Je gaba.
إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم حكيم.
Inna halaknakum min dhakarin wa unsa waja'alnakum shu'uban shu'uban wa qaba'il. Suratul Hujurat ne. Waja'alnakum shu'uban wa qaba'il, dangogi da kabilu, lita'arafu, don mu gane juna. Amma inna akramakum inda Allah atqakum. Ko mai girman daraja a wurinmu na mai tsoron Allah da Badagwambe. Na ce Badagwambe, ko ana dariya. Da Badagwambe, da Bagwanji, da Mankursi, da Konkomba, da Bagurin shi, da Sasala, da Kanjaga, da Bawali, da Farfara, da Dagati, da Fanti, da Asanti, da Inzima, da Ba'ankari, da Dange, da Kurobo, da Bahaushe, da Bazabarme, da Bayarbe, da Kwatakwali, Da Camba da Kusuntu da Kasamba, inna akramakum indallahi atqakum. Ba ku yi kabbara ba. Duk kabilun da na gaya maka, inna akramakum indallahi atqakum, wanda ke da girman daraja a cikin mun nan, jama'a, mai tsoron Allah. Allah ka tausaya mana. Malam Ma'azu, magana na na ƙarshe, kwata da hankalinka ka bayan Suratul An'am, Suratul Anfal, aya na 19. Wannan shine message na da zan bayar in sauka. Muna.